Duka da Allah, wanda nan ba wurin da za a sai a sai wani gaisuwa ba ne, wani mene, da Allah a ba mu wuri. Ba mu san mu ga kowa ya zauna nan. Yawa, ba mu san mu ga kowa wanda duk sai abin nan ya ba mu wuri. Yan jarida kawai muka sani. Abu Sifi, Abu Sifi, kuma mai girma deputy gwamna, a tafa mana, a tafa. Mai girma deputy gwamna ya zo gidan mu. Ta wallahi mai girma deputy gwamna tare da rakiyar chairman na Kano Pillars. Ga shi nan yana gaisawa da mutane ɗaya bayan ɗaya. To, yana gaida mutane. Mai girma deputy gwamna ya ce a sa zare. Mutane na ku tafa ba. Ya ce a sa zare. To, ya zauna da aka kowa wani barka da zuwa. Yawa, jami'an tsaro da su riƙe shamsiya gidan kitso duka sun zo su gaida deputy. Zai bi su ya kalli wasan su kuma ya bi su inda suke so. Da Allah jama'a tafa mana. To da Allah, da Allah a ba mu wuri. Mai girma deputy gwamna, zo. Mai girma deputy gwamna, waɗannan yara, yara ne 'yan firamare, sun gama firamare. Mai girma Walin Daura shi ne ya sa musu wannan kofi, ya ce saboda mai girma deputy gwamna. Kuma ƙungiyar dambe ta nan jihar Kano ta ɗauki nauyin scholarship ɗin a makarantarsu, su ci gaba da makaranta firamare don wata rana a samu ɗan dambe da digiri. Jama'a tafa mana. To, muna roƙo kuma mai girma deputy gwamna da wai da a sanar da gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano, waɗannan yara a nemo musu scholarship wanda za su yi karatu, kuma mu yi alfahari da su wata rana. Jama'a a tafa. Ko ba ku ji daɗi ba ne? To, mai girma deputy gwamna za su gaisa. Yawwa, ba sun gaisa da mai girma deputy gwamna. Ta, mai girma deputy da baki ɗaya. Kada ba ne su kula uban nan, kula uban nan kai, kai! La ilaha illallah, la ilaha illallah, kada ba ne, kada ba ne, la ilaha illallah, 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 wa Allah, kada ba ne, wa Allah, wa Allah, la ilaha, kai kadara, kadara ya mutu, kadara ya gaji, kadara ya gaji, kadara ya gaji, kun yi mutiya, wala hawla wala quwwata, kadara, la kadara ta Musa, kai kadara, kai kadara, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wai Allah, ka tare, kadara Musa, kadara, kadara ta Musa, wata tare, wallahi ya gaji, ya gaji, wani, wani kadara, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya gaji azim. Baba. Ya gaji. Sauran kwanan minti guda 4.
Wai Allah, eh, kai, eh, wala haula wala quwwata illa billahi al-azim. Wasan gargajiya a jami'ar Dambe, wasan gargajiya a jami'ar Dambe, wasan gargajiya a jami'ar Dambe. Sauran ku minti 1, kadara ya gaji. Wai Allah, kowa ya gaji. Wai Allah, an gana naushi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wai Tatanas ya tada, Tatanas ya tada, Tatanas ya tada. Wai Tatanas, sauran ku rabin minti. Tatanas, sauran rabin minti. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tatanas ya tada, sauran ku saƙon 20. Shagon Bisi, ka hannunka. Wai, wai ya kadara, wai ya kadara, wai ya kadara. Sauran ku saƙon 10. Wai ya kadara. Sauran ku saƙon 7. Wai ya kadara. Sauran ku saƙon 5. Wai ya kadara. Sauran ku saƙon 3. Wai ya kadara. Sauran ku saƙon 2. Wai ya kadara. A tsaye da su, a tsaye da su, a tafa yan kallo, a tafa yan ku zo da baki nan, ku zo nan, gashi nan. Yes or no? Ta sabon Bisi, ka ɗaura hannunka. Ta ku buɗe. A masu ba shi, ku zo, ku zo nan, ku je can daga can wurin wani daura shi ne ba da kofin da kansa. Wani daura. Tatanas ya ci, Tatanas ya ci. La ilaha illallah. Ta eh eh maza, kuje, kuje, kuje. Muna kiran wani daura ya ba mai girma deputy gwamna ya ba su. Wani daura, wani daura. Da Allah, security da wannan wurin. Da Allah, security da su ɗan gyara baya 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 bayan da kasu kare mutane can baya.
Yalla ba su ne ko?
Kana samu matsala kuma ku za ku gyara ku bata. Ta wani daura, ka miƙa deputy gwamna kofin nan naka da ya bayar ina gurin na ɗaya. Wasu muna kan yi kwakwaci. Ta ya ce saboda mai girma deputy gwamna.
Allah shi mai da biyu ta koma ɗaya.
Tashi.
Ƙara lafiya uban Yahaya.
Allah shi mai da biyu ta koma ɗaya.
Ƙara lafiya uban Yahaya.
Sannu baban malam.
Ya gaba ya hoto, sai na biyu.
Sannu baban malam.
Da kuma bashi.
Allah shi mai da biyu ta koma ɗaya. Uban Yahaya.
Shi kenan.
Gama sai Gawuna, daga Gawuna sai
To ya isa. Shi ashana daga hannun ka shagon ashana.
Allah
Ta ta harka ce ta samari, ya ce shi ma na ciki. Ta an busa ta shagon Bisi.
Idan ba fa gaban manya.
Ta shagon Bisi, ta shagon Bisi, shagon ashana. Ranar gudu fa ba a gudu, ranar tsayawa ba a tsayawa, ranar neman suna ba a jira. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka shagon ashana. La ilaha illallah. Da rasa saburo kai kur ya mutu. Wai, wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Sarkin samari, ka duba aiki. Sarkin samari, ka duba aiki. Sarkin samarin Ghana, ka duba aiki. Sarkin samarin Ghana, ka duba aiki. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Sarkin samari, ni na je kamar yadda Senegal, ƙasar Senegal take dambanta da bugu da kada mu kama mu muna yi.
Ya cinye kofin Yus da wani kuti gwamna. Shagon Ashana shi ma an haife shi a Gwagwarwa. Naka ne, amma yau kaddara ta same shi. Ta. Ta.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم.
Amin uban Yahaya.
Mai girma shugaban karamar hukumar Ungogo wanda muke tare da shi a wannan wuri, mai girma permanent secretary na hukumar matasa da wasanni na jihar Kano, mai girma chairman na Kano Pillars Football Club, sai masu gida. Manya-manyan baki da muke tare da su a wannan wuri da jami'an gwamnati, 'yan uwana matasa masu sha'awar wasanninmu na gargajiya da sauran mutane, da kuma babban bakonmu wanda ya samu zuwa daga ƙasar Ghana, shugaban samari na ƙasar Ghana. Mune masa barka da zuwa, kuma kamar yadda aka faɗa, ya ziyarce mu ne sakamakon wasa da muka je da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Muka je muka yi wasa a garin Kumasi. Shi ne ya kawo mana ziyara domin ya mana bangajiya. Muna godiya, sarkin samari. Jama'a, na tsaya nan a madadin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Gani ba sai na'ibi uban Yahaya. Allah shi ma gwamnatin Kano uban Yahaya.
Ga wannan wasa wanda aka ɗau tsawon kwanaki ana yin sa, wanda kuma a yau ne za a zo inda za a fidda gwani. Muna fatan Allah ya ba kowa sa'a.
Amin uban Yahaya.
Kamar yadda aka faɗa, gwamnatin jihar Kano ta yi hoɓɓasa domin ganin an kyautata al'adunmu na gargajiya, musamman wasanninmu. Kamar yadda muke gani yanzu, mun ga wasu matasa, wasu yara wanda suke 'yan firamare ne, kuma sun yi wannan wasa. Kuma a yanzu gashi cikin yardar Allah, kamar yadda kowa ya sani, gwamnatin jihar Kano ta yi shiri na samar da ilimin firamare da secondary school kyauta. Kuma ranar 3 ga watan na September da zai kama za a kaddamar da wannan shiri.
Amin uban Yahaya.
To alhamdulillah, waɗannan matasa gashi yanzu sun fara cin gajiyar wannan shiri. Dama dai a Kano firamare da sakandare kyauta ne. Sannan sarkin samari na Ghana ya ce lokacin da suka ƙare sakandare, su wayannan yaran guda biyu, zai samar musu makarantar gaba da sakandare ko jami'a a Ghana kyauta.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka.
Saboda haka, Kun ga amfanin farfado da ci gaba da wayannan wasanni namu kenan.
Muna godiya.
Ina so in sanar da mutane cewa da mun yi shiri ko muna tattaunawa akan yadda za a ƙayata, a ci gaba da kuma zurfafawa da girmama wannan wasa namu da ake yi na dambe. Kamar yadda aka sani a duniya, 'yan damben duniya yanzu suna ɗaya daga cikin manya-manyan masu kuɗi a duniya. To me yasa mu ma ba za mu gyara namu ba? Wayannan matasa namu zarata su ma su zama suna cikin yankin wayanda suke da abin yi kuma da kuɗin shiga kamar yadda yake a duniya. Saboda haka mun yi shiri tare da ƙungiya da waɗanda suke shirya wannan wasa, musamman wannan jajirtaccen chairman Ɗan Liti, yana jajircewa a kan wannan al'amari. Dole gwamnati tana yaba masa Da shi da makarrabansa da suke gudanar da wannan al'amari. Za mu zauna, ya zama wajibi wata rana abin da muke so, 'yan damben mu in sun shigo fili, mu ga hoton kamfani a jikin wandonsu ya ɗauki nauyin dambansu. Mu ga hotonsu idan ana talla, mu ga samarinmu sun naɗa hannunsu an ɗauke su domin a sa su a taswira ta tallata kayayyaki su ma domin su samu kuɗin shiga. Wannan shiri za a yi tare da wannan ƙungiya ta wayannan ƙungiya ta ya suna?
Mazaje, mazaje, mazaje.
Mazajen Prado, in Allah ya so ya yarda. Akwai wasa wanda aka shirya na nan gaba, babban wasa. To ina so in sanar da ku, mai girma gwamna da Allah Umar Ganduje ya ce da ya dawo daga tafiya shi zai sa ranar da za a yi wannan dambe. Kuma shi ne zai zo tare da mu a ƙaddamar da wannan final ɗin in Allah ya so ya yarda. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu gode wa al'umma da yadda ake tafiyar da wasan cikin kwanciyar hankali da lumana. Kuma abin da ake so kenan dama. Da fatan za a yi wasan nan lafiya, mu tashi lafiya, kuma Allah ya kai mu wancan babban final ɗin lafiya.